Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaba Trump ya fara wata ziyarar aiki a nan Birtaniya, inda zai gana da sarauniya da kuma Prime Minister Theresa May. Sai dai wasu jama'a sun shirya zanga-zangar nuna adawa da ziyarar tasa. Darajar kuɗin Ghana ta yi faɗuwar da ba a taɓa ganin irinta ba, abinda ke yin barazana ga 'yan kasuwa, musamman ma masu shigo da kaya daga waje. A Najeriya kuma, shugaba Muhammadu Buhari ne ya ƙaddamar da layin dogo na zamani a Abuja, wanda shine irinsa na farko a Afirka ta Yamma. Donald Trump ya iso nan Birtaniya domin wata ziyara aiki. An shirya zai gana da Sarauniya Elizabeth da kuma Prime Minister Theresa May. An ɗauki ƙarin matakan tsaro yayin da aka shirya wasu jerin zanga-zanga a duk faɗin Birtaniyar da nuna adawa da ziyarar tasa. A 1946 ne tsohon Firaministan Birtaniyar Winston Churchill ya yi amfani da kalmar dangantaka ta musamman a wani jawabi yayin da yake tsokaci akan hulɗa tsakanin ƙasashen biyu ta fuskar siyasa da diplomasiya da al'adu da tattalin arziki da kuma soja. To Usman Minjibir ya duba mana tarihin dangantaka tsakanin Birtaniyar da Amurka tun daga wancan lokaci har zuwa zamanin mulkin shugaba Trump ɗin. Ga dai rahotonsa.
A babban cocin St. Paul an keɓe wannan wurin don tunawa da sojin Amurkan da aka girke a Birtaniya waɗanda suka halaka a yaƙin duniya na biyu. A rubuta sunayen mutane 28,000.
Britain and America joined together in persons of high and lowly estate.
An ƙaddamar da wurin a 1958. Sabon tsarin Atlantic Order a ƙarƙashin jagorancin Amurka ya yi ƙarko kuma ya game da sauyi a shekaru 70 da suka wuce. Shugaba Franklin Roosevelt da Prime Minister Winston Churchill ne suka ƙirƙiro da sabon tsarin. Sakamakon nasarar da suka samu ce aka kafa ƙungiyoyi irin su cibiyoyin mulki na ƙasashe da asusun IMF da Bankin Duniya da kuma Tarayyar Turai. Babban burin tsarin ƙasashen dai shine ƙasashen su kiyaye dokokin da aka amince da su a fagen siyasa da tattalin arziki da tsaro da kuma cinikayya. To amma a yanzu Donald Trump na ganin cewa dokokin ba sa amfanar Amurka. Babbar tambayar da ƙawayen Amurkar ke yi ita ce, ko waɗannan dokoki da Roosevelt ya ƙaddamar sun kawo ƙarshe a zamanin mulkin Donald Trump?
He doesn't know the history and he doesn't care.
Bai san tarihin ba kuma ba abin da ya ɗaɗa shi da ƙasa. Yana ɗaukar dangantaka tsakanin ƙasashe kamar dai kasuwanci inda mutum ke neman riba. Wataƙila saboda tun farko shi mai hada-hadar gidaje ne inda komai ciniki ne.
A karan farko a cikin shekaru 70, nahiyar Turai na fuskantar Amurkar da a yanzu ba ta da niyyar sauke nauyin da ya rataya a wuyanta, wanda take ganin jiya ce ba yau ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Tattalin arzikin Ghana, wanda a da yana daga cikin waɗanda suka fi saurin bunƙasa a duniya, yanzu yana cikin wani mawuyacin hali. A cikin wannan watan ne dai darajar kuɗin ƙasar na CD ta yi faɗuwar da ba a taɓa ganin irinta ba. Hakan dai na yin barazana ga hanyoyin cin abincin jama'a da dama, musamman ma 'yan kasuwar da suka dogara da kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashen waje. Gadar rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Nan ce cibiyar sayar da kayan gyaran abubuwan hawa ta Ghana. 'Yan kasuwa a nan galibi na shigowa da kaya daga waje ta amfani da dala Amurka. Benjamin Apia na tafiyar da shagonsa a nan tsawon shekaru 5.
Tashin darajar dalar Amurka ya yi matuƙar shafata ta hanyoyi da yawa. A bara alal misali, na yi tafiya zuwa waje don sayan wasu kaya a kan canji mai sauƙi. A halin yanzu farashin dala ya ƙaru, don haka yana da wahala a gare ni in samu riba. Ina fatan na iya ɗorewa da sana'ata.
Darajar kuɗin CD ta Ghana ta faɗi da fiye da kashi 5% tun farkon shekara. Ta yi faɗuwar da bata taɓa yi ba a wannan wata. Ghana ƙasa ce da ta dogara akan shigar da kaya.
Kuma wannan ya sa matsi mai yawa akan samun kuɗaɗen waje.
It's largely because of
Galibi manufa ce ta janyo wannan daga kuɗaɗen ruwa a Amurka, abinda kuma ke shafar farashi a ƙasashe masu tasowa. Dangane da wannan dalili ne masu saka jari ba su kuma da wata sha'awa ta saka kuɗin da suka yi masu rara a Ghana.
Babban bankin Ghana a watan da ya wuce ya ƙara sayar da dalar da yake yi ga bankuna mako-mako don tallafawa kuɗin ƙasar. Gwamnati ta ce tana aiki tukuru domin rage harhawar farashin kaya da kuma yin amfani da kuɗaɗen ajiyar ta na ƙetare domin dakatar da faɗuwar darajar kuɗin ƙasar. A halin da ake ciki dai, 'yan kasuwa irin su Benjamin za su jira su ga koya Allah matakin gwamnatin zai tabbatar masa da ci gaba da gudanar da sana'arsa ta sayar da kayan gyaran ababen hawa.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Majalisar Dokokin Sudan ta Kudu ta kada ƙuri'ar amincewa da tsawaita wa'adin mulkin shugaba Salva Kiir har zuwa 2021. Matakin da ake ganin zai iya yin zagon ƙasa ga tattaunawar zaman lafiya da ake yanzu haka a ƙasar. A wata sanarwa da ya fitar, ɓangaren Riek Machar, abokin gabar shugaba Kiir ɗin, ya ce matakin ya nuna cewar gwamnatin ƙasar bata damu ba da warware rikicin ƙasar cikin ruwan sanyi. Shugaban Uganda Yoweri Museveni ya umarci gwamnatin ƙasar da ta samar da motoci masu silke da kuma sojoji masu ɓuya suna harbi domin kare 'yan majalisar dokokin ƙasar a sakamakon jerin kashe-kashen manyan mutane da aka yi a ƙasar. Dama dai 'yan majalisar su 400 suna samun kariya daga 'yan sanda ɗauke da bindigogi. A watan jiya ne dai aka bindige wani ɗan majalisa a birnin Kampala. Gwamnatin Siriya ta sake ƙwace iko da wasu yankunan birnin Dera da ke kudancin ƙasar. A wannan yanki ne dai 'yan tawaye suka kaddamar da bore akan shugaba Bashar al-Assad shekaru 7 da suka wuce. Yanzu dai sojojin gwamnati da abokan ƙawancensu na Rasha sun shiga yankin, kuma har sun ɗaga tutar ƙasar ta Siriya a babban dandalin birnin na Dera. Yau ne shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kaddamar da matakin farko na sabon layin dogo na zamani, wato Abuja Light Rail. Layin dogon dai zai riƙa zirga-zirga ne tsakanin filin jirgin saman Abuja zuwa tsakiyar birnin. Kuma an fara aikin gina shi ne shekaru 11 da suka wuce. Wakiliyarmu Fauziya Kabir Tukur ta halarci bikin kaddamarwar, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Wannan tsarin sufurin jiragen ƙasa da aka ƙaddamar dai ana sa rai zai sauƙaƙa zirga-zirga a babban birnin na Najeriya. A cewar Shugaba Muhammadu Buhari, wannan aiki da aka ƙaddamar yau dai shine kashi na farko cikin shida a cikin tsarin sufurin jiragen ƙasa na zamani na Abuja.
To yanzu dai gani a cikin jirgin ƙasa wanda Shugaba Muhammadu Buhari ya ƙaddamar a yau. Wannan jirgi ana sa rai zai riƙa sufurin mutane a cikin birnin Abuja, wanda zai riƙa tashi daga wannan tasha ta Abuja Metro wanda yake kusa da World Trade Center zuwa filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke cikin garin Abuja.
Muhammad Musa Bello shine ministan Abuja.
Safa na tafiya na jirgin ƙasa wato yana da mahimmanci a ƙasa, saboda shi ne hanya yadda mutane masu ɗimbin yawa za su iya tafiya cikin lokaci kalilan. Kaga yanzu taragogin nan da muka shiga, kowanne zai ɗauki mutane aƙalla 200, to kuma kowace tarago tana da cabins guda uku. To kaga a cikin tafiya ɗaya kawai za a iya ɗaukar mutane kusan 500.
Titin jirgin mai nisan kilomita 45 irinsa ne na farko a Najeriya da ma Afirka ta Yamma. Sai dai kuma abin tambaya a nan shine ko wannan layin na dogo zai kawo sauyin da ake fata a rayuwar al'ummar yankin na birnin tarayya?
To a fagen wasanni kuma, Serena Williams ta yi nasarar zuwa wasan ƙarshe na gasar tennis ta Wimbledon bayan ta lalasa Julia Gorges 'yar Jamus. Tun farko kuma a ɗaya wasan na semi-finals, Bajamusa Angelique Kerber ta doke Yelena Ostapenko 'yar Latvia. A 2016 dai Kerber ta sha kashi a hannun Serena ɗin a wasan ƙarshe na gasar ta Wimbledon. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbc wato .com/hausa.
Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibalin ke cewa mu kwana lahiya daga nan London.